Masu kallo, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin zangon zauren matasa na cikin shirin Ina Kwana. A cikin shirin dai muna tattaunawa ne da matasa a fannoni daban-daban. Mu gayyace su ko kuma ma mu je har inda suke. A yau shirin soyayya ba za mu tattauna. Waɗannan matasan da kuke gani tare da ni, za mu ji ne daga gare su. Shin an taɓa ɗaɗara musu irin yaudarar nan wadda suka kasa bacci daga wurin 'yan mata? Bari mu je mu ji me suke da shi a daidai wannan lokaci. Sunana Mubarak Ibrahim Mandawari. Ni ne kuma zan ji akalar shirin. To bari na fara da hannun haguna, zan so ka kalli masu kallo ka gaya musu a cikakken sunanka kuma ka gaya musu gaskiya, sau nawa ka taɓa ɗaɗara maka yaudara?
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sunana Abdullahi Gambo Abdullahi Kofar Na'isa. Magana ta gaskiya, an taɓa yaudara ta kamar sau ɗaya, sau biyu, sau uku.
Wai inda sabo ka saba wannan. To za mu so ka bamu kan na je ga ɗaya abokin tattaunawar tamu, zan so da mu fara da kai. Ya aka yi, menene ya faru, ya kaji?
To, an ji ba daɗi. An ji ciwo saboda sai da aka saba. An zauna an yi zama na amana, to ashe ita gaba ɗaya ba mata ni take ba.
Subhanallah. Kai kuma ta ita kake yi.
Sai da zama yayi zama, Ni kuma ta ita nake. Da abin da na ruro na ruro ita, da abin da na ruro na kwaso ita, amma ashe ita gaba ɗaya ba ta ni take ba, ta mai da ni aljihu.
Kana so ka ce lashe moni ka haɗu da ita.
Lashen moni na haɗu da ita.
To
Sai da zama yayi zama, sai na fuskanci gaba ɗaya halayyarta sun sauya, ba irin yadda muka saba da ita ba. Da a ƙarshe ma dai ta fito baki da baki ta gaya mun cewa ita gaskiya ba samari irin mu take so ba, ta fi son 'yan ƙarya wanda za su zo da kuɗi da abin da ɗawainiyarta da waye su ɗauki. Na ce to kun ga ba ɗan ƙarya ba ne, ba ni da kuɗi. Saboda haka bi salam.
Aka yi sallama.
Sai na tattara takalma na Na ja na yi gaba.
Kai gaba. Amma baka ce a biya ka kuɗin ka ɗin nan A'a, ya kamata a biya.
A ban ce a biya ba. Ai bata lasa da yawa ba.
Bata lasa da yawa ba.
Lasa da yawa ba, ta dai ɗan lasa amma ba sosai ba.
To ya kaji lokacin rabuwar nan? Ka san aka ce wai sabo.
Gaskiya dai na ji ba daɗi. Na ji ciwo sosai.
An ƙara ma ruwa?
A'a, ba ƙara ruwa ba, gaskiya ba ta kai ga nan ba.
To.
Ban yi zurfafa ba.
Eh, baka je da nisa ba.
Ban je ga nisa ba.
To bari na je ga abokin tattaunawar mu na biyu, shi kuma mu ji shi a wacce ya haɗu da ita, lashen wani ce ko kuma shi ya shi lashe nata. Zan so ka kalli masu kallo ka gaya musu da wa muke tare.
To masu kallo, assalamu alaikum warahmatullah. Muna tare da Umar Ahmad Hausawa wanda aka fi sani da Hausawa. Matashi da yake zaune a nan unguwar Hausawa Galadanci, ƙaramar hukumar Gwale.
Masha Allah, ka ji tambayar da na yi wa Abubakar tun da farko.
Na'am.
Shin ka taɓa haɗuwa da irin wannan abu da za a ce yaudara daga wurin wata?
To ni dai gaskiya ba zan kira shi kai tsaye yaudara ba. Dan ni dai gaskiya tun da na fara soyayya ban yi da yawa ba, amma dai a matsayina na A ni gaba ɗaya?
Amma shekara ka nawa? Eh.
A rayuwa?
A mutuwa. Dama ai a rayuwa ake shekara.
Shekara ta 24 ne yanzu.
To.
Ban ma ƙarasa ba, na kusa ƙarasawa.
To.
So kaga a wannan shekarun ne ba a rasa wacce za ka ɗan ji a ranka cewa ya wannan kana son ta har ku kai ga matsayin kun fara soyayya da ita. So ni gaskiya sau ɗaya na taɓa yin soyayya ta zahiri dai haka.
Ta gaske.
Yauwa, ta gaske wanda za a ce yau kana son
Abubakar ya fi ka gogewa.
Ba haka ba ne ba. Saboda abubuwa haka. To a zahiri dai gaskiya na taɓa soyayya sau ɗaya da wata yarinya Nafisa. Wanda kuma kusan gaskiya abokaina sun san tarihin Nafisa, sun san yadda muka rayu da ita. A ƙarshen ƙarshe kuma aka zo aka bar batun soyayya aka koma wani abun daban. Shi yasa na ce maka ni ta ba yaudara ba ce ba.
A'a, me aka koma misali?
'Yan uwantaka ko wani abu makamancin haka.
To alamu ka gani na kamar tafi ƙarfinka?
A'a, ba tafi ƙarfi na ba fa, maganar gaskiya kenan.
To me ya faru? Ka ji Abubakar yana ta haka ko?
Yauwa, ni ba tafi ƙarfi na ba. Yauwa, ba tafi ƙarfi na ba.
To me ya faru? Za mu so ka gaya mana.
Abin da ya faru shine, ka san in kana wannan shekarun, misali mace ko mace idan ta kai aƙalla shekara irin 20, 21, 22, tabbas in dai responsible gida ta fito, to za a fara tunanin wannan ya ta isa aure.
Ai mata aure.
To kai kuma matashi da kake gwagwarmaya kana wannan shekarun, ai ba batun aure, sai dai batun ai soyayya.
To. So kai amma cewa aka yi ka fito sai ka tattara kayanka ka tafi.
Ai ka san abin nan da ake cewa wai kora da hali.
Da hali. Ita aka yi ma?
Yauwa. Ka san in kana ɗan wannan shekarun aka ce maka fito, An san dama ba ka fita daga ɗaki, amma ba dai ka fito ba.
Ba fitowa aka yi ba. Da kaga take-taken haka.
So irin wannan fita daga ɗakin kai. Yawwa, so shine abin da ya faru actually. Amma ni gaskiya ina da wani abu a rayuwa. In ina son yarinya ko, to gaskiya ina son ta bil haƙƙi.
Da gaske.
Zan iya baka labari.
Kan ka ban labarin abu, zan dawo kanka saboda lokacin namu takaitacce ne.
Yarinya da na Na'am. Na'am.
Abubakar, ka ce kusan sau uku ma kai ana yi maka irin wannan yaudarar. An ce ba a cizon mumini a rami sau biyu. Me yasa ya aka ka iya komawa wurin wata bayan wannan yaudarar da aka yi mata farko?
Ka san abu na zuciya, sanda zuciyarka za ta ɗarsa ma kana son macen, wataƙila kai baka ma sani ba. Kawai sai dai ka tsinkayi kanka a wani yanayi ka ji kana ƙaunarta. To gaskiya da na koma wajen ta biyun, ita ma dai aka ɗan dai tafiyar, ita ma ta zo ta watse.
Amma ita ba a daɗe ba.
Amma ba a ja da yawa ba. Ita kuma ta ƙarshe ma kusan zan iya cewa ni na kawo silar rabuwar da ita, ba ita ta kawo silar rabuwar.
Kai ne ka nemi a rabu, ba yaudarar ka ta yi ba. Amma ina me dalili?
Dalili shine gidansu aurar da ita za su.
To.
Ni kuma ban shirya aure ba.
Baka shirya aure ba a lokacin. Shi yasa kawai ka ga
Gaskiyar magana na ce mata ni yanzu ba aure zan ba sai nan da shekara 5.
Wai. Amma da tun farko an ba auren za ka yi ba, me ya kai ka?
To ai ka san ana fara nema.
Haka ne, a ɗan dudduba, a ɗan laluba dai.
Laluba a ɗan tace har a nemo wacce abin zai zo da wataƙila sai a yi kan shekara 5 ɗin ma.
a ga Wannan haka yake. Umar, ka ce akwai abin da za ka gaya mana.
Na'am.
Muna tare da kai.
Eh, wato ni gaskiya tun da na taso, tun da dai irin kamar na girma haka nake jin kamar na kai in fara kula mace. Na ɗan samu irin ɗan kamar tangarɗa zan kira shi ko menene. A sanda nake son wata, a daidai wannan lokacin wata kuma take so na. So shine first experience da na fara samu a rayuwa. Akwai yarinyar da ya an rubuta min leta ta ya haka dai, ina nan duka na ajiye waɗannan letocin saboda tarihi. Ita tana so na. Ni kuma at the same time akwai wacce nake so a gefe. Dan ina faɗa maka wannan wacce nake son a gefen, da yake gidan kakarsu ne, irin gidaje irin na wannan. Akwai hayaƙi da yake fitowa ta tagar kicin ɗinsu.
To.
Wato hayaƙin nan in na gan shi burge ni yake yi. In na shaƙi hayaƙin nan burge ni yake yi. Ka gane? So irin haka a daidai wannan lokaci sai nake faɗa maka ni ina son mutum gaskiya ina son sa bil haƙƙi. So a daidai wannan lokacin da muke wannan soyayyar, ita kuma a gefe ɗaya wata yarinya tana ta approaching ɗina dai haka, ka gane?
Ta nuna tana.
Yauwa, so ni kuma hankali na baya kanta. Har na zo na fara soyayyar gaskiya da wacce na faɗa maka tun a farko.
To.
Ka ga za a kira wannan soyayyar da muka yi ta baya soyayyar yarinta.
Haka.
Yauwa. Wannan kuma ta gaskiya aka zo aka fara ta ƙarshe ya ɗan yi taking time. Ina faɗa har su pre-wedding duk mun je.
A'a, irin hotunan nan da ake yi na kafin aure.
Har su pre-wedding mun je an yi, wanda a ƙarshen ƙarshe dai. A ƙarshe dai ni abin da nake ƙoƙarin yi a rayuwa shine duk inda aka ce wannan mutunci ne ya haɗa ni da yarinya, so ina ƙoƙarin wannan mutuncin ya sustaining har ƙarshen rayuwa.
A ci gaba da yin sa.
Ya, mun haɗu a ɓangaren soyayya, abin ya juya ya tashi daga soyayya ya koma wani abu daban ko ya koma 'yan uwantaka wanda yarinya za ta iya kira ni ta nemi shawara ta na rayuwa, ta kai da ba ta ɓoye mun komai nata, amma ta yi sabon saurayi ba ta ɓoye mini. Za ta ce ga sabon saurayi da wanda da a farko da ita muke soyayya. Yanzu kuma ai yanzu dai a taƙaice in faɗa maka. Salam ƙaulan.
Ba ka huta.
Ba kare bin baba in ji 'ya'yan damo.
To bari in ƙara ƙarƙare da kai Abubakar. Shin Abu Abdullahi, bari in ƙarƙare da kai. Shin me yake faruwa a ganinka ake yawan samun yaudara, ko namiji ya yaudari mace, ko saurayi ya yaudari budurwa, ko budurwa ta yaudari saurayi? A ganinka, tunda kai kana da gogewa, ana da shi, an yi har sau uku, me kake ganin ya kawo yake haifar da wannan?
Abin da yake haifar da irin wannan abu majority akwai ƙarya. Kamar in za ka je wajen mace ba ka zo mata a zahirin yadda kake ba. Amma in ka zo a zahirin yadda kake, za ku yi zama na mutunci, na amana, in rabuwa ce ma ana yin rabuwa ta asiri. Amma in dai ka zo ta sama,
To gaba in ta gano.
Yawwa, to zuwa tafiya in ta tafiya in ta gano waye kai, za ta iya fafara ma wuta.
A sallame ka.
Yawwa.
Umar, a ƙarshe.
Na'am.
Me kake ganin wani dalili ne ya sa 'yan mata suke yaudarar samarinsu?
A dalilan ba sa wuce gaskiya son zuciya. Na farko kenan. Kuna zaune da yarinya, kuna rayuwa, ko da babu alkawarin aure a tsakaninku, but at least akwai fahimtar junan da ya kamata a ce wani abu wai shi yaudara bai shigo tsakani ba.
Bai shiga ciki ba.
So amma daga sanda mace ta fara tunanin misali ko ka gaza mata ta ɓangaren buƙatunta, ko ta ɓangaren lokaci, ko ta ɓangaren wani abin, to tabbas fa in wani ya zo wanda ya fi ka bata waɗannan abubuwan, to
za a tattara ka a aji.
Ƙwarai kuwa.
Muna godiya ƙwarai da gaske, Umar da kuma Abdullahi, da kuka kasance da mu. Sai na ce Allah kiyaye gaba kenan. Masu kallo, da fatan kun ji daɗin kasancewa da mu. A nan kuma muka kawo ƙarshen zangon na zauren matasa na wannan mako. A madadin waɗanda suka sada ni da ku, nake cewa sai wani makon.